Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Babban ƙalubalen da Aisha Humaira za ta fuskanta game da auren mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, tun a jiya mutane suka fara maganganu a kai kan yadda mawaƙin ya je da ita har garin Katsina wajen taron siyasar da aka gayyaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu haɗe da taron biki, inda aka hangi Aisha Humaira sun gaisa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Inda yanzu maganar da take ta yawo kenan kuma a gaban mijin nata. Kowa ya san Aisha Humaira wajen kamun kai da sanin darajar kai, amma ta kasa ƙin miƙa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu hannun nata sai da suka gaisa. Inda a gefe guda kuma masu ra'ayoyi mabambanta tun daga lokacin da aka ce an ɗaura auren mutane suke ta maganar cewa yanzu sai dai ya kawo wata a matsayin mataimakiyarsa, wato PA ɗinsa mai masa rubuce-rubuce kamar yadda Aisha Humairan ke yi a baya. Inda wasu ke cewa ai babu abin da za a fasa, da ita zai dinga zuwa yawo ko ina abinsa. Inda yanzu wannan zuwan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu garin Katsina zai tabbatarwa da kowa amsar shin Aisha Humairan za ta zauna a gidan mijin nata kamar yadda ya girke sauran matan nasa. Tun a jiya masu jiran kaɗan suka fara sukan lamarin kan gaisawar da ta yi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma a gaban angon nata wato Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, wanda a gefe guda kuma masoya da makiya suka dinga mamakin yadda mawaƙin suka dinga tafawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Jijjiga hannun nasa shugaban ƙasan, haka shi ma mawaƙin yana jijjiga hannun nasa, kai ka ce da wani gwamnan suke gaisawa. Ga kuma waƙar da ya masa haɗe da harshen nasa na Yarabanci. Ga dai bidiyon da ya jawo cece-kuce na Aisha Humairan kan gaisawar da suke da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa kan da zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Oyoyo, muna maka oyoyo.
Wani bidiyo da ya ɗauki hankalin mutane a dandalin sada zumunta, kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon, Rarara ne tare da shugaban ƙasa suka haɗu. Sai ga Aisha Humaira tana zuwa, shugaban ƙasa ya miƙa mata hannu suka gaisa. Wannan gaisawar ta matuƙar janyo cece-kuce a dandalin sada zumunta. Shin masu kallo, me za ku ci?
To Allah ya kyauta. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.